Ziyarce na gani da ido dangance da tsarin nan da aka bullo da shi na wato bunƙasa arzikin makamashi ta hanyar yada wayoyin wutar lantarki a cikin ƙasashe guda biyar da suka hada da ƙasar tarayyar Najeriya, ƙasar Nijar, Benin, Burkina Faso da kuma Togo. Shi dai wannan tsari a halin da ake ciki yanzu, in ji ministan, kayayyakin da ya kamata a gudanar da aikinsa domin kakkafa dukkanin wato manya-manyan tangarahon da za a jan waɗannan wutace da baki ɗaya da su, wato waɗannan kayayyakin sun shiga hannu. Kashi 90% an riga an same su, kuma za a gudanar da aikin kamar yadda aka tsara nan ba da daɗewa ba. Kan nan kan ƙarshen wannan shekara, in ji ministan, za a kammala wannan aiki kuma za a soma amfani da wutar lantarki a birni da ƙauye. Dangance da haka suka bayyana cewa birnin Dosso da kuma Yamai suna ɗaya daga cikin wato manya-manyan biranen da wannan tsarin ya shafa, waɗanda kuma a cikinsu ne za a girka manya-manyan wato biruruwa waɗanda za su kula da yaɗa wannan wutar lantarki ko
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau Alhamis ce, ma'ana jeudi, 13 ga wata na biyar na Musulunci, Jimada Ula, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 14 ga wata na 11 Nuwambar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, gaba dai, gaba dai. Masha Allah, shiru kake ji sai aiki kawai. To kun dai shi, ga wuta nan ana shirin kammala ta nan da ƙarshen shekara, wanda insha Allahu Nijar dai birni da ƙauye ko ina sai ya wadatu da wutar lantarki. Abinda muka daɗe muna guri, abinda muka daɗe muna jira. Allah ya ja zamani, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya kare ku. Dama ita hasada, ko da wani lokaci wanda aka yi ma hasada, kamar escalier na kake masa yana takawa. Wa'annan bayan Allah ko da wani lokaci saboda munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa sun sa su gaba suna musu hasada, suna ayyuka amma su suna hasada ayyukan da suke yi, suna ɓatawa. Yanda ka san escalier na, duk sahiya ta Allah ya anka kwa anka tashi sai an ji wani baƙon labari mai daɗi mai faranta ma 'yan ƙasa rai a cikin wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Ka duba dai ka gani. Duk sahiya ta Allah, Allah zai ƙara baƙin ciki a cikin zuciyoyin maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar. Allah zai faranta zuciyoyin bayan Allah a ƙasar Nijar su ji sabon labari cewa za a yi abu kaza a ƙasar Nijar. Wallahi wannan ba ƙaramin ni'ima ce ba. Saboda haka mahasada, ku ci gaba da hasada, ku ci gaba da hasada. Allah ya tsare mu, ya tsare shugabanninmu daga hasadarku. Amma dai ku ci gaba da hasada, saboda ita dama hasada ya ana maka ita ko da wani lokaci kamar escalier na ake maka kana takawa, sai kullum sama kake yi. Duk abin da bayan Allah nan suke yi ana musu hasada, an sa an rage siminti, an ce lalana, an yi kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Kullum da ku ci gaba da hasada, ku ci gaba, ku ci gaba da hasada ku. Amma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare shugabanninmu, ya tsare ƙasarmu, ya tsare mu mu kanmu daga sharrin hasada ku. Amma dai ku ci gaba da hasada, saboda wannan shine abin da ke kai ƙololuwa na matsayi. Kana ma mutum hasada, Allah na ƙara ɗaga shi sama, yana ƙara tsare shi, yana ƙara ɗaukaka shi, yana ƙara baƙin ciki a cikin zuciyarka. Da haka maƙiya, ku ci gaba da hasada. Allah mun gode maka. Saboda haka gaba dai, gaba dai, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya tsare mu na ku, Allah ya kiyaye mu na ku, Allah ya ƙarfafe ku. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, al'ummar Nijar suna goyon baya 100%, suna godiya. Wallahi adadi abba a sani na mutanen da ke cewa mu yi shela a cikin yanar gizo cewa suna jinjina mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, suna godiya.
Suna godiya, sun gode, sun gode, sun gode. Majalisar Ceton Ƙasa, ku ci gaba dai da aiki. Talakawa na muku addu'a, suna baya gare ku 100%. Allah ya tsare mu ku, Allah ya kiyaye mu ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya kare ku daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suka zama karnan zangai, suna neman wanda za su cizo a cikin yanar gizo ta social media. Allah ya tsare ku da mu gaba ɗaya da ƙasar mu ta Nijar daga sharrin su da makircin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.